Mijin Matacciya, babi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta rasa me ke damunta. Gashi shi ba ma ya nan, kuma koda ace yana nan ɗin ma ba ganinsa take samun yi ba sosai, sai an taki sa'a. Ranar da Mujahid ya fara kiranta, tana gani ta ƙi ɗauka, saboda kamar yadda ya taɓa faɗa mata akan ta yi wa iyayenta biyayya, ta zauna da mijinta lafiya, to a yanzu ta ɗaura aniyar yin hakan. Idan kuwa hakan ne, to babu buƙatar su fara kiran juna a waya yanzu. Lokuta da dama tana jin Aryan na yin waya da Khalil, amma bata tunanin ya taɓa koda tambayar ta. Amma fa kullum kuma koda yaushe zaka same su suna video call da ɗansa. Ranar da su Aryan suka fara exam, ranar ya dawo da daddare, ya sauka a Abuja. Su PA su suka je suka ɗauko shi. Tana son ta je ta yi masa sannu da zuwa, domin idonta biyu ya dawo, amma bata son yin abin da ajinta zai zube a idon shi. Shi yasa ita ma ta share shi kamar yadda shi ma ya share ta. Washe gari da sassafe suna yin breakfast za su tafi school, sai gashi ya sauko sanye da ƙananan kaya, kuma da alama da su yayi bacci. Riga ce fara sol da ita, da dogon wando shima fari mai sulɓi. Sunkuyar da kanta tayi a ranta tana tunanin wai waɗanne kaya ne suka fi karɓan wannan bawan Allah? Duk waɗanda ya saka kyau suke yi masa, daga manyan har ƙananan. Bata farga ba ta ji maganar shi a kusa da su, yana yi wa Aryan magana da harshen Turanci, wai ko bai san ya dawo ba ne, ya ga bai je ya gan shi ba a bedroom ɗinsa da safe ba. Maƙalƙale shi Aryan yayi yana murna, ɗaga shi yayi sama daga kan kujerar da yake zaune a kai ya rungume shi yana kissing ɗin shi. "Uncle, ka siyo min abin da nace ka siyo min?" "Na siyo maka, Abba na. Ai dole in siyo maka. Ka je school ka dawo zaka gan shi." "Thank you, Papa." "You are always welcome, lovely son." Sai da ta jira suka gama sannan ta gaida shi. Kamar kullum a ɗan ciki-ciki ya amsa, sannan ya wuce ya fita daga falon yayi waje. Ita kanta tsarin rayuwar shi na burge ta, saboda bai da girman kai irin na wasu masu kuɗin, sannan bai ɗauki rayuwarsa da zafi ba, don ko yanzu da ya fita takalmin roba slippers ne a ƙafar shi, amma fa yayi kyau, ya fito sosai. Ko don jiya da ya dawo daga waje ne oho, amma yayi kyau sosai. Suna fita suka shiga mota, kasancewar daga bakin ƙofa ake ijiye musu motar. Shi ma Khalil ɗin hakan ne, a nan ake ijiye masa motar shi. Yana fitowa sai dai ya shiga. Daga cikin mota ta hango shi can nesa da su, da mutane sun yayyame shi, ko su wanene oho. Ƙwalla ta ji ta cika mata ido, ta yi saurin gogewa don kada Aryan ya gani. Bayan dawowarsu daga makaranta tana kwance a ɗakinta tana duba script ɗin yara da ta gaji da ajiyewa gefe ta kwanta tana hutawa. Aryan ya shigo da gudu, hannun shi riƙe da wata kyakkyawar ƴar ƙaramar laptop irin wacce ake siya wa student a school. Ash colour ce mai matuƙar kyau. Ashe dama shine saƙon da Aryan ke tambayar Khalil da safe. Karɓa tayi tana faɗin, "Wow, yaron baban shi ya samu sabuwar laptop. Inye, to maza tafi labirari ka ci gaba da karatu, sai anjima sai ka fito ka huta ka yi game na 15 minutes." Da gudu ya fita, ita kuma tashi zaune tayi ta buɗe laptop ɗin tana dubawa. Babu komai a ciki sai games kala-kala da cartoons, sai kuma pictures. Pictures ɗin ta fara bi ɗaya bayan ɗaya, tana gani duka na Aryan da Khalil ne. Tun yana rarrafe ga su nan ya yi musu selfie. Shagala ta yi da kallon hotunan, domin mafi yawa daga ciki tare suke kuma sun yi shiga iri ɗaya. Wato a taƙaice anko yake yi musu, don ko ƙananan kaya ne ya sa sai ta ga shi ma Aryan ɗin irinsu ya saka masa. Ta jima akan wani hoton su duk sun sha baƙaƙen sweat da blue ɗin t-shirt a ciki sun ɗau. Akwai wuraren shaƙatawa wanda bata san ko wace ƙasa ce ba, amma duk fuskokinsu cike da fara'a, don har haƙoran Aryan sun bayyana, wanda ya Ɗaga kansa yana kallon uban. Kowannensu idanuwan shi sanye da baƙin gilashi wanda ya sake ƙara musu kyau. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ta faɗa tana sake zooming ɗin hoton. Tana zuwa kan na gaba taga ashe na baya ba wani kyau yayi ba akan na yanzu. Domin shi na yanzun baƙaƙen wanduna suka saka, sun sha facing cap, suna zaune akan wata daga cikin babban birnin ƙasar Ingila. Don gashi nan a ƙasan hoton an rubuta London. Haka tayi ta ruɗewa tana kasa bambance wacce shiga ce tafi yi musu kyau. Domin wani shigar manyan kaya suka yi iri ɗaya har hula, wani kuma jallabiya ma suka saka iri ɗaya da ƴar ƙaramar hularta. Amma yawanci a Saudiyya ne suka yi wannan shigar. Aryan ɗan gata, ta furta hakan a can ƙasan maƙoshinta sakamakon ganin pics ɗin birthday ɗin shi na cikin shekara 5 da tayi. Shi ma ankon suka yi da uban, kowa ya sha baƙin jeans da maroon ɗin riga, suna ba wa juna cake a baki, duk suna yin dariya. Har Aryan ya dawo bata samu zarafin gama kallon wannan pictures ɗin ba waɗanda ke shirin zautar da ita. Haƙiƙa sai yau ne ta sake tabbatarwa da kanta cewa Khalil ɗan ƙwalisa ne kuma cikakken ɗan gayu. Sannan idan har ba a faɗa maka aka yi ba, wallahi ba za ka taɓa cewa Aryan ɗan shi ba ne na cikinsa. Duk da suna matuƙar kama da Aryan ɗin, amma fuskar Khalil babu girma a tare da ita. Yarinta ce fal kwance a kai. Jin Aryan ya faɗa kanta yasa ta ajiye laptop ɗin tana duban shi. Wai har kayi me, Kutti? Mommy, har na gama karatun. Kanshi ta shafa sannan ta ce, a'a Kutti, baka gama ba, ka dai fito breakfast ko? Kai ya ɗaga mata yana kaiwa babban ɗan yatsan shi baki. Hannun ta buge saboda yanzu ɗabi'ar da yake neman koya kenan, shan hannu. Tun bayan rashin lafiyarsa. Amma da ba haka yake ba. Kutti, ba na hana ka shan hannu ba? Ka daina, ka ji yaron kirki? Kai ya ɗaga mata yana jan hannunta. Tashi tayi ta bi shi suka sauka ƙasa. Ta ƙofar baya suka bi suka fita. Su ne har garden. Gashi garin da alama hadari kuma ya gama haɗuwa. A can ruwan ya isko su, da gudu suka shigo cikin. Ita kam cikin ruwan ta shiga ta hanyar shiga cikin wani ɗan ƙaramin fili da ke tsakanin part ɗin Khalil da nata. Fili ne na shuka fulawoyi kala-kala a wurin, amma babu ƙasa, gaba ɗaya rufe yake da ado irin na masu kuɗi. Sosai take jin daɗin ruwan yanda yake sauka a jikinta. Aryan ne shi ma ya shigo yana ta tsalle a cikin ruwan yana jiƙa su. Shigowar shi kenan cikin sashen sa. Ya shiga bedroom ɗin shi ya soma rage kayan jikinsa, fararen kaya ne a jikinsa da dogon wando. Yayi wanka kamar an ce ya kalli windows, ya nufi gaban window yana shirin rufewa. Hanan ya hango a ƙasa ita da Aryan cikin ruwa suna ta wasan banza. A to wasan banza mana, tunda wasan ruwa suke yi. Wannan yarinyar bata da hankali. Yanzu da ta ja masa yaro ta kai shi cikin ruwa, idan mura ta kama shi ko zazzaɓi fa? Da sauri ya bar wurin window ɗin ya fita daga ɗakin, ya sauka zuwa ƙasa a hanzarce. Sam Hanan bata san cewa ya dawo gidan ba, saboda lokacin dawowar shi bai yi ba, dan sai dare, kuma daren ma ba wai na kusa ba. Aryan, Aryan, what are you doing there? Dukansu juyowa suka yi wurin da suka jiyo maganar shi. Shi ɗin ma tsaye yana kallon su cike da takaici, dan gaba ɗaya sun jiƙe jagab. Kunya da tsoro ta ji sun rufe ta lokaci guda. Shi kam kama kunnen Aryan yayi guda ɗaya yana yi masa faɗa. Idan na sake ganin kayi wasan ruwa, ni da kai ne. Juyowa yayi ga Hanan. Nan gaba idan zaki yi wasan ruwanki, kiyi ke kaɗai. Kar ki sake ki kai min yaro cikin ruwa. Daga haka ya haura sama yana cewa Aryan ya je Umma ta sauya masa kayan jikinsa. Jan hannunsa Hanan ta yi suka je ɗakinsa. Ta sauya masa kayan bayan ta goge masa jikinsa. Kayan sanyi ta saka masa, sannan ita ma ta wuce ɗakinta ta je ta cire nata kayan ta sauya wasu. Tun daga wannan lokacin bata sake ganin shi ba, shi ma haka. Duk abin duniya ya taru ya ishe ta, ya yi mata yawa. Haka dai ta ci gaba da daurewa.
Tana yin al'amuranta, amma can ƙasan ranta akwai damuwa a tattare da ita. Kusan kullum sai sun gaisa da 'yan gidansu, musamman ma Mama. Haka ita ma Anty Saliha jifa-jifa suna gaisawa, musamman ma ta chat. A kwana a tashi har su Aryan sun gama exam ɗinsu, kuma ranar Friday ake sa ran yin hutu, kasancewar hutun azumi za a yi. Khalil yana da burin kai su Gombe sai su yi azumi da sallah a can. Shi kam duk Ramadan Umara suke tafiya shi da Aryan. Sai an kusa sallah suke dawowa, wani time ɗin ma sai bayan sallar sannan suke dawowa. Ranar Friday aka yi hutu, bayan an raba wa yara result ɗinsu. Tun a makaranta Hanan ta ga result ɗin Aryan, kuma ta yi farin ciki sosai domin ya ɗauki first position kamar yadda ya saba. Khalil kuwa da ya gani, farin doki ya ba da aka siyo masa, domin Aryan na masifar son doki tun yana ɗan mitsitsin shi. Tunda aka yi hutu kuma sai zaman gida babu wurin zuwa. Duk zaman nan ya bi ya ishi Hanan. Kullum kai kenan a gida babu fita sai hira da Umma da koyar da Aryan. Dan dama tun bayan warkewarsa take koya masa littafin Hisnul Muslim, wato littafi mai ɗauke da addu'o'in yara waɗanda za su rinƙa yi don samun kariya. Sati ɗaya da yin hutun ta ga text ɗin Khalil wai ta shirya za su tafi Gombe, kuma a can za su yi azumi. Wani daɗi ta ji ya lulluɓe ta, domin ta san zaman Gombe zai fi na Abuja daɗi, saboda can akwai mutane ba kamar nan ba. Duk wani abu wanda ta san za ta buƙata ta ɗauki abinta. Haka shi ma Aryan ta shirya masa nasa kayan. Ranar Asabar da daddare, bayan Khalil ya dawo daga ofis, suka ɗauki hanyar Gombe. Aryan ne a gaba, sai shi da ita a baya, ita kuma Umma motar ta daban. Tunda Hanan ta shiga cikin motar ta yi shiru, ta kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Amma fa motar ta tafi da ita, domin sanyin AC kaɗai ke shigarta. Gashi hatta kujerar motar wani azababben laushi gare ta. Wannan motar ita dai a ganinta bata da maraba da jirgin sama. Kawai dai dan shi a sama yake ne, ita kuma a ƙasa. TV ta ga ya kunna wacce ke cikin motar. Daga shi har ita babu mai cewa uffam, sai dai yana ta amsa wayoyi lokaci zuwa lokaci. Wani abu da ya sake burge ta shine duk inda suka je check point ba a tsayawa da su, da sun zo za su wuce abinsu. Shi yasa tafiyar tasu ta yi sauri. Gaskiya masu kuɗi suna cikin ni'ima, domin suna fantamawa son ransu. Ashe shi yasa Khalil bai jin wahalar tafiya kullum bisa hanya. Suna shiga garin Gombe, duk da cewa dare ne, amma mutane sai faman ɗaga musu hannu suke. Gashi dai na waje ba ganin na ciki yake ba. Tun daga nan Hanan ta san jama'ar garin na son sa kuma suna yin sa, domin masu babura raka su suka yi har ƙofar gida. Ita kam ta buɗe ido tana ganin yadda garin yake, domin wannan shine ganinta na farko. Dan lokacin da aka kawo ta tana amarya babu abin da ta samu damar gani. Shi yasa yau take ta baza idanuwa tana kallo. Suna shiga cikin gidan securities suka fito suka bubbuɗe musu ƙofa. Ita abin ma kusan mamaki yake bata. Wai yau ita ce cikin wannan daular ana girmama ta kamar wata matar gwamna. Kai tsaye cikin gidan suka shiga tare da Umma da Aryan. Duk 'yan matan gidan suna tare da Hajiya. Ana sauraron zuwansu. Ganin Aryan da ke gaba ya sa 'yan matan rige-rigen zuwa ɗaukar shi. Shi kuma sai ya gudu ya haye kan cinyar Hajiya yana ɓoye fuskar shi cikin jikinta. Ja'iri, ashe dai baka manta da kaka da ni ba. Sarkin wayo, inji Hajiya. Kowa da ke gurin dariya yayi. Ƙasa Hanan ta zauna tana gaida Hajiya. Duk da Hajiyan ta ce ta koma kan kujera ta zauna, amma ta ƙi. A nan ta ci gaba da zama zuwa can aka fara shigo musu da kayayyakinsu wanda suka zo da shi. Ita kuwa Hanan tuni an cika mata gabanta da kayan cima iri-iri. Hajiya tana ta cewa ta ci abinci ta je ta huta. Abincin suka ci ita da Aryan, sannan suka wuce ɗakin da ke ciki wanda ko lokaci da tana amarya a nan aka sauke ta. Wanka ta yi wa Aryan Ta yi masa shirin bacci ya kwanta. Sannan ita ma ta je ta yi, ta zo ta kwanta. Ta san idan ba wani iko na Allah ba, sai Khalil ya shigo ɗakin nan koman dare ya ga Aryan, saboda tunda suka zo ba su ƙara saka shi a idanuwansu ba. Yana can tare da baƙi tunda baya rabuwa da su. Kamar Hanan ta sani kuwa, domin tun bayan zuwan su Khalil sallah kawai ya samu yayi, daga nan yake ta ganawa da baƙi. Bai samu kansa ba sai ƙarfe 1 dare saura 'yan mintuna, gashi cikinsa in banda yunwa babu abin da yake ji. Kuma daɗin daɗawa ma ko fa gaisawa da Hajiya ba su yi ba. Tunda ya ji part ɗin Hajiya shiru, ya san kowa ya yi bacci a gidan. Amma yana shiga ita ya same ta ido biyu tana zaman jiran zuwan shi ya ci abinci. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.